بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. قال المصنف رحمه الله: حدثنا موسى بن إسماعيل سمع سلام بن مسكين قال: سمعت ثابتا يقول: حدثنا أنس رضي الله عنه قال: خدمت النبي صلى الله عليه وآله وسلم 10 سنين، فما قال لي أف ولا لما صنعت ولا ألا صنعت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم صل على محمد النبي وأزواج أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Yau ma Allah da taimakonsa ya dawo da mu wannan majalisi mai albarka inda muke karanta Sahihul Bukhari, Kitabul Adab, a wannan masallacin mai albarka na Uthman bin Affan, Gadon Kaya, Kano, kamar da aka saba a dararen Litinin. Yau 7 ga watan Rabi'u Thani 1437 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 17 ga watan 1 2016 miladiya. Ina maimaita sunan littafin Sahihul Bukhari Kitabul Adab, ko Kitabul Adab min Sahihul Bukhari. Wani dan uwa ya zo karatu satin da ya shige, ya ce min ya ta tambayi mutane, wasu yan uwa da dama ba su san littafin da ake karantawa ba. To, Sahihul Bukhari ne, amma wani ɓangare daga cikinsa, Kitabul Adab. Satin da ya shige mun karanta wasu hadisai a cikin babu husnul khuluqi wasakha'i wa ma yukrahu min al-bukhli, kyakkyawar ɗabi'a da kyauta da kuma abin da yake makaruhi ne, abin ƙi ne, laifi ne daga rowa. Mun karanta hadisai guda kimanin bakwai a babin. Sauran hadisi ɗaya a cikin wannan babin shine wanda ɗan wayan zai ja mana. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yake cewa haddathana Musa bin Isma'il annahu sami'a Salama ibn Miskin qala sami'tu Thabitan yaqulu haddathana Anas radiyallahu anhu. Anas, Allah ƙara da a gare shi, shine yake faɗan wannan hadisin kamar yadda Thabit yake faɗi. Yace khadamtu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama 10 sinina, na yau manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama hidima shekara 10. Fama qala li uff, ko sau ɗaya bai ce min kaico, ballantana a kai ga kaci kaci abinka. Wala lima sana'at, bai kuma ce min me yasa kai ba, ma'ana me yasa kai kaza da siga ta faɗa. Wala ala sana'ata, kai ko ma ya ce mun da kaza kai, bai gaya mun ba. A tsawon wannan shekaru guda 10 da Anas, Allah ƙara da a gare shi, wa manzo Allah sallama hidima. Farkon zuwan Annabi sallama Madina, mahaifiyarsa a cikin suka fara musulunta, Ummu Sulaim. Mahaifinsa kuma ya bazama ya ƙi karɓar musulunci. To shine ta auri Abu Talha, shine ta haɗa Abu Talha, ko kuma da kanta ta je wajen manzo Allah sallama ta ce Anas yaro ne mai hankali, zai iya maka hidima. Sai ya zamanto an mika shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban mutum, malami, jagora, yana da buƙatar a sauƙaƙe masa hidindimu, miƙo min, ɗauko min, kai min.
Da sauransu. Yana buƙatar wannan taimakawar saboda ya samu ya ainihin tara hankalinsa wajen abin da yake shine mas'uliyarsa, babban mas'uliyarsa. Ƙananan abubuwa kamata a ce an ɗauke masa. In yana da kuɗi sai ɗauko barori a gida, a sakatarori ko PA yadda ake yi a gwamnati. Babban ofis dole sai da PA da sakatare da sauransu. Wana da asali kuma yanayin rayuwa ne yake nuna haka, ba girman kai ba ne ba. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a ce kana da wanda zai taimaka maka, ko kai direba in kana da wadata, direba ya tuka, ko kuma ɗalibinka ko ƙaninka ko ɗanka ya rage maka wannan nauyin. Kana tafiya kana rage aiki abubuwa da dama, ko tunani kake kawai hankalinka bai tattara akan mota mai shigowa da mai fita ba. Shi ma wata rara ce da za ka iya amfanuwa ka amfani al'umma a cikinta. To Anas, Allah ƙara da gare shi, yana ƙaramin yaro amma ya zamanto ya cancanci ya zama mai irin wannan hidimar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda dama an yabe shi da hankali, an shaide shi da hankali da nutsuwa. Wannan yasa suka samu irin wannan zama na jin daɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shekara 10, ma'ana tsawon zaman manzon sallama kenan a Madina. Tun farkon zuwansa Madina aka bashi shi. To amma kuma na tafiya tare da shi fil hadari was safar. Akwai mataimaki na gida, akwai mataimaki na tafiya. To amma shi Anas ya samu martabar duk biyun yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana hankalinsa da ƙwarewarsa a rayuwa tare da ƙarancin shekarunsa ya kai ya zamanto haka ɗin. Baiwa ce, wani mutum yana da azanci, ya sai da zai ɗauko abu kaza ya lankafe ya sa shi a waje kaza ya adana shi da sauransu. Ko kuma wanda ke ba shi da wannan. Akwai mai barin jiki nan da nan sai ya bari da hankalinsa da nutsuwarsa da addininsa, amma da ka ba shi kwano ko matarka wani lokacin Allah ya jarabe ta da irin wannan abun, ko ɗa da ka ba shi ajiya abu ko ɗan ruwa ko kofi ko wani tangaran sai ya ɓare sai ya fashe da sauransu. Da akwai kuma wanda yake za ka gan shi tsatse, komai ya iya aje shi tsaf tsaf tsaf, komai da gurinsa. To duk wani a cikin sufofin hadimin da yake wata ainihin mai nasibi a wajen mai gidansa, kamar shi Anas dan Allah ƙara da a gare shi. To shi suka zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daɗi da hankalinsa da nagartarsa da tarbiyyar da ya samu, tunda har iyayen suka ɗauke shi suka miƙa shi musamman zuwa ga wannan babban aiki, sun san suna da fiƙa, suna da aminci da cewa zai iya wannan aikin na alkhairi. To saboda haka wannan ya taimaka masa wajen wannan sakamakon da ya faɗa. Abu na biyu kuma, irin ba sai an faɗa ba, dattako da haƙuri da kau da kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine babban abin da ya ba da gudunmawa wajen wannan ainihin babban sakamako, cewa sun zauna tsawon wannan shekaru, annabi ya ce masa uff uff, ma'anarsa wannan irin ta alkur'ani, fala taqul lahumu uffin, ka ce kash wash, irin wannan ma'ana ai maka magana ka nuna at-tadajjur, ka nuna damuwa, ka nuna rashin jin daɗi. Wannan an hana ka wa iyayenka. Allah kiyaye, Allah gafarta mana. Yaran yanzu ai ban sani ba da ko ma muna ƙanana ko da an yi wannan abu ba mamaki, wataƙila kowa yana yaro da, amma dai yanzu abun ya zama wani iri, ya zama wani iri. Tattauna da ake tsakanin iyaye da 'ya'yansu ba daɗin ji ba daɗin gani. To Allah Ubangiji ya haramta har manya kuma, har manyan mutane tare da iyayensu. An matse ka, an dame ka, an tatse ka, to kiran ka za a yi kawai, wanda sai ka ga ya gatsa na fuska ana kallo, mahaifin yana kallo ya gatsa na fuska, ko yana kallo ya faɗo, yana ji ya faɗo ta kalma, ko ya dinga ƙunƙuni, ba zai iya fitowa fili ya faɗa ba, amma dai ƙunƙunin nan kowa ya san wata baƙan magana ce yake faɗi, yake Mayarwa Allah ya kiyashe mu. Duka haramun ne, Allah Ubangiji ya haramta. Uf, kada ka ce wa iyayenka. To shi ma Anas ya samu martabar da manzon sallama bai taba ce masa uf, ma'ana bai yi wani abu annabi ya ce kash kai kuwa dai babu wannan. Wannan mu'jiza ce. Tsakanin ɗa da uba, tsakanin miji da mata ana samun abubuwa da yawa. To amma dai yanayin manzo Allah sallama, sannan abin da shi Anas ɗin ainihin muke da shi ya taimaka masa da yawa. Annabi ya ce masa uf ba, bai kuma ce masa lima sana'ata, abin da ya ce masa me yasa kai kaza. Laraba suna ta karin magana wai arsil hakiman wala Tusi. In ka samu Hakim mai hukunci mai hikima, kuran ka tura shi, ka aike shi. Wala tusihi, kar ka masa wasiya, ba sai ka ce masa kar fa ka siyo kaza, kazan nan fa kala kaza fa nake so. In dai mai hikima ne, kuran ka ce masa lala ina so a cike min wajen nan, a sa min shimfiɗu a masallacin nan, shikenan kuran ka ƙyale shi. Ya je ya samo shimfiɗa ta dace da fentin masallacin da fankokin masallacin da membarin masallacin, baka buƙatar sai ka masa bayani. Haka Laraba suka ce. To la'alla Anas radiyallahu anhu ardahu ya kai irin wannan mai hikimar, ma'ana ba buƙatar in ya ce masa yi kaza, to kurin zai yi ne yanda ake buƙata. Amma ba masumi ba ne ba, zai yi kuskuren, amma manzo sallama zai haɗi. In kuma kana so yaro ko mata ko baranka ya yi maka abin kirki, to ka bashi thiƙa. Haka suke cewa malaman tarbiyya, ka bashi thiƙa, kar ka dinga yawancin gyaransa kan abin da yake yi, ko ba shi kake so ba. In ka aike shi ya siyo maka abu kaza, in dai ba cutarwa za a yi ba ko contrary abin ba zai taɓa ɗauka ba, to ka share. A wannan aka samu, to alhamdulillah, wannan karɓa a wuce gurin. In ka so, in wannan bai maka ba, ka ba da kuɗi a siyo maka wani, wannan ɗin kuma ka ba da shi ko kai wani amfani da shi daban. Amma kar ka ce kai wani irin dolo ne ko wani irin daƙiƙi ne, abu kaza fa na ce ka siyo min, ka je ka siyo min wannan kala. Wani lokacin fa baka faɗi kalar ba, baka faɗi size ɗin ba ko model ɗin ba, kurin ka ce a siyo kaza, shi ya je ya siyo, sai ka ce saboda kurin ka isa, sai ka ce iri kaza fa na ce fa ka siyo, ko shaiɗan ɗinka ya gaya maka kwakwalwarka. To in ka ne musamman ɗa yana ƙarami, in ka ne masa haka, to haka zai ta zama a dolo. Da ya tafi zai maka siyayya duk sai ya rikici. Ce to kenan, to wanne baba yake so, wannan yake so, ko wancan yake so, ko wancan yake so, sai ya rikice. Garin gwaninta kar ya fada cikin kuskure, sai je ya fada cikin kuskura. Amma in kana haɗewa kana sharewa, to zai zamanto yau da gobe in aka wuce wajen sai ka ce masa ka kwaran nan da ka siyo iri kaza da yafi. Shikenan, in Allah ya sa mai hikiman ne, to shikenan ka ba shi haske ya ɗauka, ya ɗau sai ce daga nan wajen. Shine Ibn Hajar yake cewa yana da ga cikin darasin da ake ɗauka wannan hadisin, barin zargi kan abin da ya wuce. Abin da ya riga ya wuce an yi shi shikenan. Sai annabi ba ce masa lima sana'ata, annabi bai san zargi akan abin da ya riga ya wuce. Ka sa shi yayi 100%, yayi 50 ko 60 ko 70, to ba buƙatar ce saboda me kai kaza. Akwai lokaci da gabar da zaka yi masa gyaran ya gyara, amma ba a daidai wannan lokacin ba. Yace la anna hunaka manduhatan anhu bi isti'naf al-amri bihi idha ihtija ilayhi, domin akwai wata damar a da za a iya samu a gyara ba sai wannan gabar ba, in ji Ibn Hajar. Sannan daga cikin fa'idoji ko kuma makarsa hadisin, wala ala sana'ata, kuma har ila yau annabi sallallahu bai ce masa ala sana'ata kaza, ya je ya kawo fari da baki ka kawo da yafi, bai gaya mishi haka. Duk yana cikin wancan abun, yana so ne ya gina masa thika, ya gina masa aminci, ya gina masa ainihin ya san mutuntakarsa, ya san cewa shi ma guda ne ba ɓari ba, cikakken goro ne ba ɓari ba, shi ma ya da basira, shi ma da test. Amma idan ya zamanto kai test ɗinka kullum ya sha bamban da na ɗanka ko da na matarka ko da na iyalanka ko da na ƴan uwanka, to haka za su tsangwame ka, su tsane ka, ba sa son zama da kai. Saboda duk abin da suka yi sai ka gwasale su, sai ka gwale su, sai ka nuna musu ainihin rashin jin daɗinka. To manzo sallama a wannan hadisin yana nuna mana yadda shi yake rayuwarsa ba irin wannan yanayin ba. Ibn Hajar yake cewa daga ciki akwai tanzihul lisani an zajri wa dhammi wasti ilafu khatir al khadimi bi tarki mu'atabatihi. Akwai tsaftace harshe.
Hal ahittini fahishan? Haka annabi ga Aisha ko? Kin taba ji ina bakan magana, ina batsa, ina faɗan mummunan magana? To irin ta ce wannan wajen, inji Ibn Hajar, tsarkake harshe ga barin munanan maganganu, zargi da daka tsawa, a tsarkake harshe daga wannan abun, da kuma tallafar khatirin hadim, ma'ana a tarairayi zuciyar bara, yaron gida ko ɗa ko mata, duka hadimai ne, duk ana ce musu hadimai. To duka tarairayi zuciyarsu, kar ka ainihin watsar da su, ka nuna musu cewa su ba mutane ba ne ba, ko kuma kai ne kaɗai cikakke. Har da fa akwai mutane ake ce musu aluja. Ka san aluja? Shi kullum aluja ina yake? A san me yake, baya dawowa ƙasa. To akwai mutumin da ke shi aluja ne, yana ji yana gani, kowa ya gani ya kuskure, amma ba zai ce kai eh to gaskiya ne fa, ya haƙuri shikenan. Ya yi faɗan, ya yi faɗan, ya faɗan, a buɗe ƙofa ya faɗa, a rufe, kowa ya gani cewa ya faɗi wanwar, amma sai ya tsaya ƙiƙan mai taurin kai, ba zai ɗan yi laushi ba, ya sauko ya nuna cewa eh nan da ya ɗan yadda. A'a, shi kullum a san me yake, kamar aluja, ba zai faɗi ba. To wannan ya saba da tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai iya irin na annabi, amma akwai kamantawa, akwai gwadawa. In wata rana ka faɗi ka yi rashin kirki ga ɗanka ko ga matarka ko ga yaronka ko ga ƙaninka, wata rana ko yaronka a kanti, wata rana kuma sai ka ɗan tareraye shi, ka gwada irin wannan tarbiyyar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma zai gane cewa eh, ɗan adamci ne ke damunka, ba wai da gangan kake so ka cutar da shi ba, ko ka watsar da shi ba, ko mugunta da keta kake masa ba. Ɗazun nan muna magana da wani bawan Allah kan wani uban gidansa cewa yi kaza, sai na ce masa ka tambayi wani mana. Sai ce ai shi matsalarsa in kai masa magana zai hayayyako hayya maka abin da ba daidai ba, ko da yake daga baya zai nadama. Sai burge ni, tunda sun gane cewa yana nadamar, ai ci gaba ne. Akwai wanda ba zai taba nuna maka yana nadamar ba, ya hayayyako din kamar zai cinye ka danye, kuma ka bi shi gaskiya 100%, amma ba zai sauko ba. To shi sai ce ni in masa magana, kada a je a mishi magana yanzu a rufe wannan ƙofar ta alheri, saboda kada haka yake in aka masa magana sai ya hayayyako har ya abin da bai ji daɗi ba shi da kansa, har sai ka gane kuma ya yi nadama. Akwai alkhairi a irin wannan mutana, akwai mutumin da san ba haka yake ba. To amma dai mafi ala shine a ce mutum ya riƙe zuciyarsa, ya riƙe, ya taka zuciyarsa birki, ya taka harshensa birki iya kayan da zai iya. In kuma ya gaza ya kafara. In ka gaza ka faɗi wani mummunan abu, kai wani mummunan aiki, kai zagi, ka ci mutunci, to kai kafara, ka kyautata masa wannan baran naka. Lokacin da ake da bayi, in suka yi wa bawa wani abu mummuna sai su yanta shi. Kamar nan da Yahuda wannan baiwarsa kunne, Annabi sallama ya duba ta, aka ce kurin ta masa Allah, aka ce kurin a yanta ta ma, saboda an mata ba daidai ba. Saboda kafara ce, sai ka kyautata masa da abin da ya zamanto ya ainihin tarere shi. Ibn Hajar ya ce amma wannan abin da ya shafi hazzul insan, haƙƙinka na ɗan adam, amma an tafi harkar shari'a, to wannan ba a barin ko ta kwana. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Shi ma harkin Allah akwai hanyoyi na alkhairi da za a bi ainihin ataka abin birki. Al'amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar yana da ma'aunansa a shari'a. To haka ya kamata a ce mutum ya aikata. Daga cikin abin da ke da alaka da wannan babu, malaman tarbiyya suna faɗi har da karin magana ta Laraba, amma na manta. Idza tuhibbu an tuta fa'mar bima yustata. Na'am, haka suke cewa idan kana so a yi maka biyayya, idza hababta ko aratta an tuta, to fa'amur bima yustata, to ka ba da umarni da abin da za a iya. Kar ka ba da umarni da abin da yake kai ma ka san ba zai yi ba, ko ba haka ba? Ka ba da dokar da take ma'aqula za a iya yi. Kada ka ba da dokar da take kai ma ka san ba zai yi ba, saboda kana cikin bacin rai ko wannan nunkufurcin ko wannan jin isar da kasaita. Kurin sai ka ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza a cikin lokaci dan kankani. Shikenan wannan yaron naka ko ɗan naka ko matar taka ta kasa, Yau ta yi, gobe ta yi, jibi ta yi. To idan yaro ne a kasuwa ko a wani waje, za ka iya cewa kai na kore ka, tafi ka bani waje. Ko ta ma matarka kullum za ka dinga koran mace don ta kasa maka abin da kake so? Ko kullum za ka cewa ɗanka shi kan tafi na tsine maka saboda bai maka abin da kake so ba? To kaga tunda ba za ka iya haka ba, to in kai ɗaya, kai biyu, kai uku, kai huɗu, sai ya raina umarnin naka ma, sai ya raina kai raina umarnin naka. Ashe abin ma duk bula ce kawai, kurin wani kurari ne, wata barazana ce, amma ba shi da waƙi. Sai ka ga wannan ya ja irin mutanen nan masu hegen fada, sai ka ga ma sun zama abin izgili ga iyalansu da 'ya'yansu, sun zama abin izgili saboda suna abin da yake ba shi da waƙi, ba su da yanda za su yi da abin. Sun kewaye kansu da ainihin mutanen da suke kamar duk suna kyamarsu, ba sa ƙaunarsu, ba sa son su. Sai su haɗa kai su yi masa abubuwa na mugunta, na ƙeta, suna ainihin tona masa ramin da zai iya faɗawa a ciki. Allah ya kiyashe mu. To duka wani yana taimakawa ya zamanto an samu fahimtar juna, an samu sauƙin rayuwa ba tare da tsangwama da wannan ba. Saboda wannan Imam ya kawo mana shi a matsayin husnul khuluq a babin da ke magana akan kyakkyawar ɗabi'a. Kyakkyawar ɗabi'a shine irin wannan aikin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Anas, da na ƙasan da na sama, da na ƙasan da na sama. Larabawa suna da wata ɗabi'a da mu muke zargin su a kanta, mu a irin orientation irin namu na 'yan Afirka muna ganin wallansu a kanta. To amma tana da wata ma'ana da mu kuma namu orientation ɗin bai samun wannan kimar. Wallahi yaro a ƙasar Saudiya inda na ɗan buɗe ido, yara sa'anninmu muna digiri na ɗaya, 'yan 20 da kaɗan, za ka ga yana digirin ko bayan ya gama digirin mubasharatan ya zama babban mas'ul, ya zama babban mutum a society ɗinsa, a gidansu, a unguwarsu. Za ka gan shi ɗan ƙaramin nan, amma za ka ga an riƙe, an ba shi wani ofis a unguwa ko harkar hisba ko harkar kaza, ya riƙe shi, kuma ba bambanci da shi da babansa da kakansa, ga sun haɗu a sahu, an haɗa kafaɗa da kafaɗa, a zo a yi musafaha. Ko me ya kawo haka? Allahu alam. Saboda tun yara suna ƙanana suna barinsu da wani abu na shakhsiyya. Yaro ana barinsa da cewa shi mutum ne, mutum ne. Za ka ga an zauna a guri har da yara, za ka an zauna abu magana jiddi, magana ta gaske, amma da matasa ƙanana 'yan 10, 'yan 10, za a zauna da su bai ɗaya, za a ci abinci da su, ba saura ake ba su ba, ko sai an gama sannan za a ba su. Al'adar Larabawa masu mutunci, habbara har direba tare za su zauna su ci abinci. To ina ga ɗanka? To yaro yana ƙanƙantar nan zai taso da cewa shi mutum ne, har ma ga babansa ya ɗauke shi mutum, yana zama da shi, yana ci da shi, yana har sai su bal da 'ya'yansu. Ɗazu shi ma wanda yake ban labari ko jiya, wai ana ɗazu ne Alƙasim yake ban labari, wani mutum an kai sa'annin ko abokan 'ya'yansa inda suke training, shi ne ce wallahi ko a ɗebi yaran nan ko kuma kurin a watsa gidan nan ba zai yiwu ba. To wataƙila yanayinmu ba laifi a haka, amma su Larabawa sai su ƙwallo da 'ya'yansu, sun ba wa 'ya'yan tarbiyya. To za ka kama akwai gaba-gaba amma a ciki, shine abin da mu muke ganin sa matsala. Akwai gaba-gaba ta yadda yaro zai iya gaya babansa magana da zai gaya abokinsa a wani abun. Baba, ya za ka yi mun haka? Ai wasa kuma ai dariya, baba kar ka yi mun haka. To amma a ɗayan ɓangaren kuma yaron nan zai tashi a matsayin mutum. Kai nan a ƙasar Hausa, banda yanzu da al'ada ta fara canzawa saboda addini da wasu abubuwa, sai ya kai shekara 40 abincin gandu kake ci. Abincin gidanku, kai a gidanka baka isa kai girkin ka kai kaɗai ka ware ba. A ƙasar Hausa da haka muka tashi, amma da yanzu an canza, watakila dai ɗan 20, 25, In dai ba gidan ne ya matse ba ya fita daga gidan, to gidansu tukunyar gidan ita kaɗai ake cin abinci, kuma shi ba shi da masuliyar, dole sai ya je ya nemo lokacin da ake da wadata. Yanzu talauci ya canza abubuwa, amma yaro haka zai zauna ya zamanto kurin ci ma zaune. Har yanzu a ƙauyuka kuma ana yin haka. Ita kanta gonar gonan ubansa ce, shi ba shi da gona, kurin zai je ya noma ta. Saboda haka in ya fara maka wauta, saka ba zai shugabancin kirki ba, ba zai wani abin kirki ba. Haka zai zauna, matar ya auri wannan, ya saki wannan, ya dora abubuwa dai na ban takeici. Tun kaga ya girma amma ba shi da tarbiya, bai san ya riƙe mas'uliya ba. To har yanzu wannan abin yana bin mu, duk da na ce muku mun canza, har yanzu wannan abin yana bin mu. Yanzu kana da yaro mai shekara 25 har 30, ba za ka iya ba shi wani aiki ka je ka yi bacci ba, ba za ka ba shi mota ka je ka yi bacci ba, ba za ka ba shi wani ofis ka yi tafiya ka wata ƙasar ka ƙyale shi ba. Sai ya gajin shekara 40 sannan za ka fara iya jin nutsuwa cewa ya zama mutum. Da ka ba shi za ka ga matsala, da ka ba shi za ka ji ha'inci, za ka ji cuta, za ka ji yaudara, za ka ji shirme kala-kala. To dole ne sai mun yi muwazana, a yi balance tsakanin waccan tarbiyyar ta Larabawa da irin tamu nan ta Hausa. Ba sai mun yi irin tasu ba, amma dai mu girmama rayukan yaranmu, mu girmama zukatansu, mu girmama hankulansu. Anas lokacin Annabi sallallahu ya zo Madina shekara nawa? Amma Annabi sallallahu ya ɗauke shi kuma suka yi irin wannan zama ba tare da wannan matsalar ba, saboda mai Annabi sallallahu ya ba shi thiƙarsa. Ka bani thiƙata, ka bani thiƙarka, ni kuma zan baka zuciyata da raina da tunanina da basirata. Kuma ka duba da kyau cikin mutane masu tarbiyya irin wannan za ga 'ya'yansu haka, masu tarbiyya irin waccan kuma ta gargajiya za ga 'ya'yansu a haka a kaikaicen. Sai wanda kuma Allah Ubangiji ya zaɓa. A cikin kowane irin yanayi akwai zaɓen Allah subhanahu wataala. Wani ba tarbiyya sai ga tashi cikakken mutum ya fi kowa nagarta, amma dai alghalib shine wancan din. In ka matsa wa yaro kana gwasalarsa, kana kyararsa, kana koma taka, to ba za a abin kirki ba, har ya girma bai iya komai na a zo a gani ba. Amma idan kana dan jingina masa aiki, ai malaman tarbiyya mata suke a jingina masa aiki, kace yau shine mai kaza a gidan, akwai sarkin shara, akwai mai girki, akwai mai kula da fulawowi, akwai mai kula da littattafai, akwai mai kula da kowa, akwai sarkin ɗaki ko sarkin gida. Za ka bar masa ɗakinka ko gidanka ko wani abu naka. Sai ka ga yara sun taso, alhamdulillah, kowa yana son barka, kowa yana sha'awa ɗanka ya matse shi, saboda ya san yaron ba zai masa shirme ba, kuma zai masa aiki yadda ya kamata, zai ba shi gudunmuwa a rayuwarsa. Wallahu ta'ala alam. Muna daga cikin fa'idojin da za mu samu a wannan hadisin. Na'am.
باب كيف يكون الرجل في أهله. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن الأسود قال: سألت عائشة رضي الله عنها ما كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصنع في أهله؟ قالت: كان في مهنة أهله، وإذا حضرت الصلاة قام إلى الصلاة.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Imam ya ce babun kaifa yakunu rajulu fi ahlihi, yaya mutum zai kasance a cikin iyalansa, yaya mutum zai kasance a cikin iyalansa. Na'am, haka musulunci yake, har cikin gidanka yana shiga ya koya maka. Mun ji ta yara, yau kuma nan kuma ga Imam ya kawo ta iyali mata. Yace hadathana Hafs bin Umar قال حدثنا شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن الأسود قال: سألت عائشة رضي الله عنها، نا تنبي عائشة، ما كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصنع في أهله، me annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin iyalansa, ma'ana a cikin gidansa, in ya shiga gidansa ya yake rayuwa? Qalat kana fi mihnati ahlihi, ma'ana yana kasancewa a cikin aikin iyalinsa, ko fi hidimati ahlihi, yana cikin hidimar iyalinsa. Fa idza hadarat as-salatu qama ila as-salah, idan kuma sallah ta zo aka kira sallah, to sai ya tashi ya tafi zuwa sallah. Ma'ana yana taimakawa iyalansa a cikin gida, yana taimakawa iyalansa a cikin gida. A wata riwayar Da shi Ibn Hajar ya kawo daga Ibn Hibban, ta ce kana yakhitu thawbahu wa yakhsifu na'lahu wa ya'malu ma ya'malu ar-rijalu fi buyutihim. Duk aikin da kasan maza suna yi a gidajensu, maza masu tawalu'u, maza masu ƙaramin ƙarfi, matsakaita a rayuwa. Na'am, babba mai kuɗi, mai harkoki, wataƙila yana da barori ƙanana a cikin gida, yana da barori mata, yana da barori kaza. To amma shi ma sallama ba irin wannan rayuwar yake ba a cikin gidansa. Su mata suna da nasa barorin, kowace akwai mai taimaka mata aiki gwargwadon samu da rashi wani lokacin. To amma abin da yake yi, ta ce ya khidu thawbahu, har in tufafinsa ya yage, shi zai hau kan keken ɗinki ya take abinsa. Misali kenan, yanzu shi za masa babu keken ɗinki, zai ɗauko allura da zare ya ɗinke, ya yi maho. Alaihi salatu wassalam. Haka ake ce masa ko maho. Ran na faɗin maho a Katsina, yara sun kai 30 matasa ko 20 da wani, amma babu wanda ya san shi. An sani ba daban, amma sai wani babba dattijo ce eh akwai maho ko da a Hausa ta Katsina, amma matasa ba dole su san irin wannan abun ba. Mun ɗan riski wannan kaɗan, kaga mutum a cikin rigarsa da maho, amma yanzu ai mutane sun daina yi. Ana yi ko? To Allah ka azurta mu daga falalarka. Mutum ya samu wani abu ya ɗora ko in ya yage a ɗora a faci ko a yi rawar tela a kai, irin wannan shine maho. To manzo sallama yana wannan abu a tufafinsa, ana ƙirga har irin wannan abu, ana ƙirga a tufafinsa cewa nan gashi nan an sa, nan gashi an sa, irin wannan abu. Duk sahabbai ana samun wannan abu a tufafinsu. Mahallu shahidi, annabi da kansa yake zama ya ɗinke rigarsa. Wa yaqsifu na'lahu, kuma yana ainihin, to shi ma ɗinki ake cewa ko takalmi in ya tsinke, to hancin takalmi, eh to hancin takalmi ake masa in ya tsinke, ɗinki ake cewa ko? Na'am, a haɗa shi a sa, ana sa shi ma wata ƙatuwa allura ko basilla ko wani abu a huda a huda a sa lilo a zargi irin wannan. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan aikin jina na Aisha. Wa ya'malu ma ya'malu rijalu fi buyutihim, yana aikata irin abin da maza suke yi a gidajensu. Wani ma a wata ta ce wa yarqa'u dalwahu, har gugarsa, gugar da ake ɗebo ruwa a rijiya, ita ma in ta tsage yana zuwa ya ɗinke ta, ita ma da mata mahu ɗin da komai. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya tabbas annabi shugaba ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ne ka kalli irin badakalar da hayaniyar da mu muke ji muna da ita, da al'umma kuma da abin da ke da shi baka da irin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yana da lokaci, Allah ya albarka a lokacin nasa, ya shirya sojoji, ya sulhu tsakanin ma'aurata, ya karantar da jahilai, ya ciyar da mayunwata, ya taimaki marayu, kowa nasa ne. To wannan bai shagaltar da shi ba, kuma in ya shiga cikin gida ya zauna kuma ya ɗebe musu kewa, a yi hira, a ɗauko wannan a ɗinke, a ɗauki wannan. Subhanallah, yani abin babba ne, abin babba ne. Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon kwaikwayo da wannan babban jagora. A wata ruwaya tana cewa ma kana illa bashar min al-bashar, ba wannan mutum ba ne ba, shi in ya shiga gidansa mutum yake zama kamar kowa. In ya fito waje shi shugaba ne, mutane suna girmama shi, ana kaza. In ba balaraban ƙauye ne ya zo ba, in an yi magana a gabansa ma da ƙara, Allah sai sauko da aya ko an tahbita a'malukum, an tahbata a'malukum, ku je ku yi a hankali kar aikin ku ya ɓaci. Amma in shiga gida sai zamanto mutum mai gida ga matansa, mai gida ga matansa, ayi wasa, ayi dariya, ayi fushi, a shirya, duka ba abin da ba a yi. Mun karanta da dama ana yi. Ya kuna bashar min albashar, yana zamantowa kamar kowane mutum ya shiga gidansa. Ya fili thawbahu, dinki, wa yahlubu shatahu, in yana buƙatar nono zai je madara a jikin wannan ɗinsa, a jikin akuya sai ya tatse ya amfani da ita ya sha. Wa yakhdumu nafsahu, yana yau kansa hidima. Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan ba kullum ne sai an kawo mutum abinci ba, zai iya kicin ya ɗebo.
Ƙwarai kuwa, wannan babban darasi ne. Ba kullum ba ne sai ka harɗe ka dinga muzurai, sai an kawo abinci dish dish an aje a gabanka, plate plate, ana ta hidima.
In an maka wata rana an faranta maka, wata rana ka ganta jikinta ba ƙarfi ko ba ta jin daɗi ko ranta ya ɓaci, sai ka shiga kicin. Bal maza na gari su ne wanda suka iya ma mutane, ba wai nagarta ba, ƙwararru, cikakkun maza wanda in ta kama za su yi mata su girki.
To ai sai an buɗe maka ma karan kallon.
Sai an yi me?
In an ajiye ma sai an zo an bubbuɗe maka.
Eh, to ƙwarai ko haka. Eh, to ai ita mace in ta yi wannan kuma za ta ji daɗi. Ta kawo maka, ta bubbuɗe, ta zuba maka, ta ce wannan ya isa ko a ɗan ƙara ko kaza. Wannan ita alfarmar ta ce ai ta haka. Ita mace mudafun ilaihi ce. Ita ta jingina da kai ta yi maka shine jin daɗin ta a rayuwa. Allah ƙara da a gare su. To amma ɗayan ɓangaren kuma kai ma kuma ran da ka samu dama rayuwa ta yi daɗi, ko kuma ita ka ganta cikin wani yanayi ranta ya ɓaci, ko kanka ka san kai mata wani abu, ko ka hana ta wani abu, ka hana ta fita wata unguwa da take so, shikenan sai ka ɗauki mata nan ɗawainiyar, ka je ka shiga kicin ka ɗauko kai sauransu. Takhdumu nafsak bi nafsik, ka yau kanka hidima irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayar har Allah ta ce kana alyanan nasi wa akraman nasi, shine mafi taushin mutane, mafi karamcin mutane. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Mabibicinku shine wanda a gidansa ake son sa, ake jin daɗin rayuwa da shi, kuma ni ne haka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana rajulun min rijalikum, tace namiji ne irin mazajenku. Namiji dai ka san halin namiji, tace to shi ma namiji ne, illa annahu kana bassaman. Bambanci sa da ku, shi in ya shiga gidansa yana yawan murmushi. Bassaman ba basiman ba kawai, yana yawan murmushi a cikin gidansa. Namiji ne kamar kowane namiji, in aka yi abin fada zai fada, ya jajirce, ya sa, ya hana, ya tsawatar, duk zai. Amma dai in ba wani yanayi aka shiga ba, kana bassaman, mutum ne mai yawan murmushi da sakin fuska da wato ainihin tawalu'u ga iyalansa. Ibn Battal yake cewa daga cikin halin annabawa akwai tawalu'u da nisa ga barin jin daɗi da kuma risinar da kai, ƙasƙantar da kai domin ai koyi da su. Ba sa so su tafi zuwa ƙure a daga wajen jin daɗi da yalwa a rayuwa don kada mutane su koyi da su a wannan abu, don kada zuciya wasu ta karaya. Haka mafificin abu ga shugaba da jagora, musamman na magada annabawa, ya zamanto yana kamanta irin wannan rayuwar. Kar ka zamanto kullum, wata kalma da na ji ta yara kwanan nan, kashe kala. Haka yara suke cewa ko wani ya kashe kala. To kar ka zamanto kullum cikin kashe kala, za ka kashe zukata. Kana kashe kala, kana kashe zukata. To na ga kamar ku san kalmar ba ko? Kashe kala din. Ai ɗan yaro ne na ja faɗa ran nan. Ma'ana mutum kullum irin too much, kullum kyal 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 kyal. To za ka hana miskinai na gaske wanda suke na Allah, mutanen Allah, za ka hana su matse ka. Sai sarakuna, sai masu kuɗi, sai attajirai za su matse ka. Na taɓa ga wani malamin wannan magana, Allah saka masa alkhairi, yake cewa ai Kano ba haka take ba. Ni kuma nace ai Kano ba za ta canza abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ba. Yani ba laifi wata rana a ciza, wata rana a hura, wata rana a yi din saboda irin ta Muawiya, Allah karar da a gare shi. Sai na Umar ya gan shi ya yi fes fes bulbul da shi, ya ce kai, wato mu muka fi kowa morewa a duniya, mu ci duniya kuma mu ci lahira. Haka ya gaya masa, yana masa gugar zana. Sai da ya ma taɓa jikinsa, ya taɓa jikinsa, ya ji wai yaya yake, ya ce kai, ya ce mu ne za mu ci duniya kuma mu ci lahira, duk mu kadai. Sai Mu'awiya ya ce ya amirul mu'minina, zan baka labari, mu ƙasan mu ƙasa ce ta ni'ima da jin daɗi da gayu. Haka garin mu yake, akwai banɗakuna irin wajajen wankan nan na musamman, hammamat, da zaka shiga ka ɗumama jikinka da wasu magunguna da wasu turarurruka da wasu kaza. Haka mutanen Sham aka ce suke yi. Yace to muna da irin wannan, mutanen mu kowa haka yake, das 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 das. Saboda haka mu ma muke haka, ma'ana dan kada a rena mu, dan kada ya kaza ko. Sai Umar ya ce kai dai kana jin daɗi kana ƙyale talakawanka a baya. Haka shi yake gani. Sai na Umar shi ya fi ɗaukan ainihin mai tsananin, shi kuma Mu'awiya ya ɗauki ruksa, Allah ƙara da a gare su baki da.
Bai cire shi ba, bai kyare shi ba, wannan dai hannuka mai sandan ya masa guga zana, sai ya ƙyale shi da wannan yanayin. To al-insanu ala nafsihi basira, mutum in ya ce ga wanda yake tare da su irin wa'annan ne, dole sai ya musu wannan abun, ba laifi. Amma dai asalin karantarwar ta shi jagora sallallahu alaihi wasallama, yana da kaya na kwalliya in zai tari baki, ko yana da kaya na ƙure a daka ran da zai baki ko wani taro ko juma'a ko idi. Amma sabanin nan irin abin da mutane suke sawa shi yake sawa. To shine abin da Ibn Battal yake cewa haka annabawa suke. Wannan duk yana magana ne akan kana fi mihnati ahli, in ya shiga gida yana yin duk abin da iyalan suke yi, saraka da sun kuyar da kai da rankwafar da kai da faran-faran da su da taimaka musu. Yanzu ai ɗinke kayan mai gida ai aikin mace ne, aikin mace ne. In ya ga dama zai ce ɗinke min, kuma cikin jin daɗi za ta ɗauka ta ɗinke masa, ko takalmansa ɗinke min, za ta ɗinke masa. Irin wanki da guga duk aikin mata ne, duk aikin mata ne. A mujtama'atin da mata suke tarerayen maza yanda ya kamata haka suke yi. In ma kana da injin wanki a gidanka ta wanke maka, in ma babu ta sa hannunta ta wanke. Kayan yara ta bayar ko kayan ta bayar a wanke, amma naka ita ce za ta yi maka. To amma da kai ma kai nishadi ko ka ji lafiya sai ka wanke naka, wataƙila haka wanke nata. Cuɗannin cuɗe kan da ake cewa, sai rayuwa sai daɗi, an ƙara ƙulla soyayya da fahimtar juna. Ko ba soyayya, wannan tausayin da wannan kyautatawa ta isa ta riƙe irin wa'annan gidajen. To shine take ce, amma idan sallah kuma ta zo, qama ila salati. Wata ruwaya ta ce kamar bai san kowa ba, an aka ce hayya ala salah, hayya ala falah, shikenan sai ya aji ko me yake kuma a tafi wajen ibadar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya samu dace. Na'am.
باب المقت من الله تعالى. قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج قال أخبرني موسى بن عقبة عن نافع عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا أحب الله عبدا نادى جبريل: إن الله يحب فلانا فأحبه، فيحبه جبريل، فينادي جبريل في أهل السماء: إن الله يحب فلانا فأحبوه، فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في أهل الأرض.
Na'am. Yace babun almiqatu min Allah ta'ala, babi da yake magana akan cewa soyayya daga Allah take, ma'ana faruwar soyayya da shigarta zukata to daga Allah take subhanahu wa ta'ala. Akwai soyayya ta kirki, akwai soyayya ta shaiɗan, akwai soyayya ta haram. Wannan ana magana soyayya ta mutunci, soyayya ta kirki, ba soyayya irin ta Amita da Hema Malini ba. Amita ba ta da Hema Malini, an san sa ko? Irin ta 'yan Indiya, irin ta 'yan Indiya ba irin wannan soyayya ake magana ba. Shirme, ka buɗe idan ka akan titi, sharida da warida, duk wacce ta shige ka ɗauki hotonta a kwakwalwarka, ka sanya ta a cikin zuciyarka. Wata ma ta fi ƙarfinka har abada, ko magana ba za ka iya mata ba, ta iya maka ba. Amma sai ka ce ai soyayya ce, ai soyayya gaskiya ce, ai soyayya wahala ce, I love you, a je ai ta wani shirman banza irin wannan. Irin yanzu ba wannan soyayya ake nufi ba. Idan soyayya ta, idan harka ce ta aure ko ta nufin alkhairi, ka sababi na shari'a, to wannan sai ka shiga cikin wannan babun la'alla. Amma irin wannan soyayya ta mutum ya buɗe idansa kowa yana ta kalle kalle akan titi sannan ya ce kaza, wannan baya cikin irin wannan babu. Soyayya daga Allah take. Za mu ji irin soyayyar da ake nufi takamaimai a ciki. Ce haddathana Amr bin Ali qala haddathana Abu Asim an ibn Jurayj qala akhbarani Musa bin Uqba an Nafi'in an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ahabba Allahu abdan nada Jibril, idan Allah Ubangiji ya so bawa sai ya sa Jibril, sai ya kira Jibril ya ce inna Allah yuhibbu fulana, Allah ce masa ina son wani, fa ahibbahu, kai ma ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibril, sai Jibril ya kaunaci wannan bawa.
La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Fa yana da Jibril fi ahli sama, Jibril shi ma sai ya kirawo 'yan sama, yayi shela a sama, bayan Allah na sama, inna Allah yuhibbu fulanan, Allah yana son wani, fa ahibbuhu, to kuma ku kaunace shi. Fa yuhibbu Ahlus sama'i, sai 'yan sama su kaunaci wannan bawan. Thumma yudau lahu alqabulu fi ahli al-ardi, sai kuma a jefo wa mutanen ƙasa, mutanen duniya karɓarsa da ƙaunarsa da soyayyarsa. Saboda haka kaga kenan farkon soyayya ɗin daga Allah take kenan. Shine abin da Imam yake so ya ce. Amma wa Allah yake so? A ga ba mai kita alfarmarsa ba, ba mai wasa da dokokinsa ba, wanda ya yi abin da Allah Ubangiji yake so, wanda yake son bayin Allah na gari. Wancan hadisin na Sallama al-Qudsi me yake cewa? Man adali waliyan faqad adaituhu, faqad adantuhu bil harbi, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ba abin da zaka kusanci Allah da shi, mahallu shahidi kenan, ba abin da zaka samu soyayyar Allah da shi irin ka riƙe farilla, ka riƙe farillar da aka wajabta maka. In baka farilla ba, wannan kwalliya ce. Abu awaf alan sala, ai kwalliya ce wani abin daban. Amma ka ce zaka ɗauki abin da jama'a, abin da Allah Ubangiji ya wajabta maka baka yi shi ba, sannan ka tafi kuma kana wani abu na kwalliya, wani abu na ƙawa. Wannan farillar dai ta asali da Allah Ubangiji ya ɗora maka, abin da Allah Ubangiji ya wajabta maka shine abin da yake wajibi ka yi shi. In ka yi shi kuma, to Allah zai soka, kuma Allah sai ya buɗa maka nan wajen, sai ka ci gaba da ayyukan alkhairi. Shine wala zalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu, fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu wa basarahu wa yadahu, zuwa ƙarshe. Idan mutum kuma ya shiga yin nafilfili, yana ta nafilfili, yana nafilfili, to sai kuma Allah sai ya ƙaunace shi, Allah Ubangiji ya zama gatansa a komai. Saboda haka ba abin da ka samu kusancin Allah da shi irin bauta masa. Bayan Allah farilla, farilla, sallan nan ta farilla mu kare ta, sallan nan ta farilla mu kare ta, muna da wasa da ita da lokacinta. Kaga wai mutum Allah ke mutum kamar almajiri, ko kamar dai ka ce masa mutumin kirki, amma dan abu kaɗan zai taso masa sai ya jinkirta sallah. Ban san fikihun da yake damun mutane ba irin wannan abu. Na ga wannan a wasu gurare, matasan mu haka, dan wani abu ya taso masa sai ya jinkirta sallah, ya ma'ana a bar sallar ta tafi can ƙarshen lokacinta. Na? Ba nutsuwa. To wannan na cikin shubuhohin da ake amfani da su, wai ba nutsuwa. Yake nan mutum sai ya bar sallah lokacin ta ya wuce. Kai da aka ce idan kana kwance ba ka da lafiya, dan kar ka bi lokacin sallah, ishara ana yaƙi kai sallah a lokacin da aka je maka, kana gudu ana bunka kana bi, duk akwai da zaka kai sallah. Amma mutum dan abu dan uzuri dan kankani sai ga an jinkirta sallah, an bar sallah sai lokaci ya fita. Ita sallar nan fa lokacin da ya fita ba Allah baya santa, Allah baya santa in lokacin ta ya fita. Haka Rasul yake faɗa, Allah yana da lokacin da yake son a yi masa sallah a cikinsa. In lokacin ya shige, to kuma me za ka yi wa Allah? Allah ne ma yake a wajenka? Ai ba wai buƙata yake yi ba, subhanahu wataala ya iyakance abinsa don ya jarraba ka, ya ga damuwarka da kulawarka. To kuma ka watsar sai lokacin da kai ka ga dama za ka tashi kai sallah. Magana Ibn Hazm zahiri, in sallah ta fice ka ta farilla har lokacin da ya fita, shikenan baka da ramuwarta, ba ma a buƙata ma ka yi ta, shikenan. Ko kai kuma ba ta yi ba, ko kai ba ta yi ba. To gwada jamhur sun saba masa cewa za a yi, amma su ma a cikin jamhur akwai wanda ya ce sai dai kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, ko har nawa sai ka rama ta, ko har sau nawa, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, sannan wataƙila a cikin wannan wajen lissafin ya kai wajen 60 a wajen wasu malamai, sannan wataƙila a ciki Allah ya ɗauki wata daga ciki. Ana daidai maganganu ne. Za ka rama ta in za ka rama, shikenan ka rama, amma dai kasancewa ka shiga ƙarƙashin fushin Allah a wannan lokacin. A gaskiya ana wasa da irin lokutan sallah dai, musamman in uzuri ya dan taso wa mutane ko wani abu, sai ga mutum yana postponing din sallah, yana tura ta, yana tura ta, yana tura ta, har da manyan mutane.
Ba wai sai yara kawai ba, har da manyan mutane. Sai ga ana ta jinkirta sallah din. In kana tafiya kana da uzuri, an baka hanzari a matsayinka na matafi. Amma kana zaune a garinku, wata hada-hada ta kai ka har lokacin sallah ya fita, to ko babu nutsuwa inda lokaci zai fita to kai sallarka. Na'am? To ko baki, na'am, ko baki ko wani abu idan an haɗa habil wa nabil, a ce bakin sun zo su suna su matafiya ne, su sun jigirta sallah ko sai riga sun yi jam'u taqaddim, ko sai mu biye musu, muna zaune tare da su, ai ta hira, ai ta entertainment ɗinsu, a kawo musu, a zauna da su, ai hira da su. Kana ji makotanka an kira sallah, masallacin da ka saba zuwa khams salawat sai ka ki zuwa, kana da baki, baki uzurin sa hana ka sallar jami'i, ko sallar jami'i baki ba su isa hana ka ba, ka tafi kai sallar ka, su bakin ka bar su su zauna su kula da kansu, wannan haƙƙin Ubangijinka ne. To ba dai a samun soyayya Allah subhanahu wataala in ba farilla. Sai ka zo kana wasu na fulfuli, kana wani abu dai naka, kai kana ganin cewa kana wani alheri ne, to inda baka kiyaye ainihin wancan abun ba, to gaskiya ba abin da za ka samu na alkhairi. Idan Allah Ubangiji ya san bawa da gaske yake yi, to Allah Ubangiji sai ya bawa bawa abin da ke mafi alkhairi daga duk wannan wahalar da ya sha ta ba da farla da sauransu. In ya alamin lawa fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Ka'ida ce wannan amma. In Allah ya san alkhairi a zuciyarka da gaske kake yi, in ko da gaske kake, to ba abin da aka kiyaye irin sallah gaskiya. Ba abin da ya shige sallah. Ba sai an faɗi maka yadda aka farlanta ta ba, da yadda su yake lazumtawa mutane da yake wasiya da ita idan zai lokacin zai bar duniya, as-salatu as-salamu malakat aymanukum da sauransu, duk ba sai an faɗi wannan ba, ka sani, kowa ya sani. Saboda haka idan mutum bai kiyaye wannan ba, to shirme yake. Idan ya kiyaye, to Allah sai ya sanya alkhairi, ya bashi alkhairi, ya shirya shi zuwa ga alkhairi. Sai Allah Ubangiji sai ya faɗa a sama, ya ce wa Jibril ina son wani, Jibril kuma ya gawa ma'abota sama, sai taimaka addu'a, sai taimaka addu'a. Mala'iku daga cikin abin da suke bayin Allah in suka kaunace su, su dinga yi musu addu'a. Rabbana wasita kullu shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilak. Allah Ubangiji ka gafarta musu wannan bayin naka, Allah ka yafe musu. Kaga kai kana zaune kurin ka zo sallar farilla, ka farilla ka baka sani ba, har mala'iku suna maka addu'a. Ba ladin da aka rubuta maka, Allah yana son ka, mala'iku suna son ka, kuma bayin Allah nagari da sun ganka sai su ci ka kwanta a zuciyarsu. Saka sai a ta buɗa maka alkhairi, duk wani alkhairi za a kulla sai a ce wani zo da Allah, muna son mu yi kaza, aure za mu je nema, ilimi za mu tafi nema, kuɗi za mu nema, ba mu shawara, yi mana addu'a, yi mana nasiha, haɗa mu da wani, haɗa mu da wancan. Saboda Allah ya sanya soyayyar mutane, soyayya ka a cikin zukatan mutane, sun gamsu da kai, sun yarda da kai, kuma kana ta yin alkhairi, kana samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine alama ta cewa Allah Ubangiji ɗaya cikin alamomi. Saɓanin haka kuma wanda shi kuma Allah Ubangiji ya ƙi shi, shi ma a ruwayan sun ce Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari, Allah Ubangiji zai shi ma zai ga Jibril, ba na son wani, Jibril kai ma ka ƙi shi. Jibril ya shela a sama, Allah baya son wani, sai kuma a jefa masa ƙiyayya a zukatan mutane. Mutanen kirki ba su so shi ba. Yana ya kamata hadisin antum shuhada'ullahi fil ardi ka hada su guda biyu sai ka fahimce shi. Ma'ana an zo an wuce da gawa aka ce wannan mutumin kirki ne, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Aka zo da wata, to Allah ji kan musulmi, Allah gafarta masa. Ma'ana akwai walakin kenan a cikin abun. Shi annabi ke cewa antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne masu shaidar Allah a bayan ƙasa, ku sahabbai, ku mutanen Allah. In kuka ce abu na gari ne, to Allah ma ya yarda da wani abu na gari ne. In kuka ce abun banza ne, to Allah ma da wani abu na banza ne. To kaga kenan ba wai kowane mutum ake nufi ba, ba irin yan ƙwallo ba, dan ana son yan ƙwallo, yake son yan ƙwallo ba sai yan shiririta ba. Ba ya damu da dan ƙwallo in ba mashirici ba, matasa da ire-iren su. Wa ya damu da dan boxing ko dan wani kaza, ba dai akramaka Allah ko Imam ko Sheikh ko ba irin wannan. To irin wa'ancan in suka so mutum, to Allah yana son sa da alama. In suka ƙi shi, to kuma akwai alama ta cewa Allah yana kin mutum. Allah Ubangiji ya sa mu cikin wanda yake ƙaunar su. Allah Ubangiji ya karɓe mu tare da ahalinsa. Allah ya sa mu a cikin masoyansa. Allah Ubangiji ya ba mu ilimi mai amfani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب. عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب. عش حياة العلماء وقرأ صنوف.